Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na rayuwar sha'irai magabata, wanda shirin yake kawo tattaunawa tsakanin waɗanda suke makusanta ko kuma halifofi na waɗannan masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, domin mu ji takaitaccen tarihi da kuma abin da ya haɗa har zuwa kawowa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsu, da kuma waɗanda suke ci gaba da kula da al'amuran waɗannan sha'irai. Da farko, Saidi, za mu so mu ji cikakken suna tare da kuma takaitaccen tarihi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka nemi tarihi na a taƙaice, sunana Mus'ab Hafiz, wanda nake zaune a garin Kano, Dala Local Government, unguwar Ƙofar Mazugal, wanda an haife ni ne a unguwar Ƙofar Mazugal, kuma ina rayuwa a unguwar, wanda na yi karatuna na addini a Ma'ahad Sheikh Manzo Arzai, wanda daga nan na ci gaba da karatuna na hadisi da fiqh a wajen mahaifina Alhaji Hafiz Abdulkadir. Na yi karatun boko kamar na zamani kenan, shi ma a taƙaice na yi makarantar Adaka Special Primary, na yi Kwakwaci Secondary. A taƙaice dai tarihin nawa.
Na'am.
Na'am.
To Saidi, a duba da cewa ana yi maka laƙabi da Halifa na Saidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege.
Na'am.
Za mu so mu ji wace alaƙa ce ta haɗa har zuwa kuma gaɓar da aka samu kai a halifanci.
Na'am. To, alaƙata da Maulana Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege alaƙa ce mai ƙarfi, wacce mun haɗa alaƙa ta harkar surkantaka, sannan mun haɗa alaƙa ta manzon Allah, sannan mun haɗa alaƙa ta ɓangaren mu'amala ta rayuwa. Na'am. Wanda kowa ya san Ramlata Hafiz, matar Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, ni jini take a gurina, kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke a guri.
Na'am.
Sannan Umar Abdulaziz ina riƙe da har yanzu haka kamfanin shi ma a wajena yake. Sannan mun yi gwagwarmaya sama da shekara kamar 23 haka tare da shi. Na'am.
Na'am, to idan muka kalli cewa tun daga lokacin, menene sanadi na haɗuwar asali?
To, sanadi akwai yayanmu Alhaji Munhamin na Hafiz Abdulkadir, shi ma mawaƙin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda yana kan yi kasida ta yabon manzo Allah da shi da Ramla. To a wannan wajen yin kasidar Fada sai ga Ramla. Akwai studio mu da muke kiran shi Baharun Nada a lokacin, Ƙofar Mazugal. To Fada in ya zo wurin zai ga Ramla ta yi kasida a nan, har Allah dai ya ƙulla abin da ya ƙulla, suka yi waƙar Labbaika. Daga nan kuma ashe hasken ma yana nan, za a samu zuri'a, har aka zo aka yi aure. To daga nan kuma alaƙa sai ta ƙara ƙulluwa mai ƙarfi, wanda har ya kasance ga ni a yanda nake matsayin almajiranci. Ƙwarai kuwa.
So, idan muka kalli cewa tun daga wani lokacin da Allah ya haɗa wannan alaƙar, ya zamanto akwai. To, shin akwai wani uzuri da kuke da shi? Misali na abin da ya shafi studio ne ko kuma wani abu ne har ya sa alaƙar ta kawo wannan gaba?
Eh, ƙwarai kuwa. Tun farkon alaƙa na da Maulana Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, lokacin da Baharin Nada na koya kamar abokaina da yawa aikin studio, to sai na ga ai ya kamata shi kullum ci gaba ake, sai ka matsa ka ba wasu ci gaba kai ma. Sai na koma wani studio ana ce mishi Brotherhood Musical Studio da ke nan Tagwayen Gida. Kwatsam sai na ga kiran Fadar Bege, Allah ya ƙara mai rahama.
Amin.
Ya ce, "Mus'ab, kana ina?" Na ce masa, "Gani ina Brotherhood." Ya ce, "Zo yanzu, ina daidai garejin ɗan Buzu." Na ce masa, "Gani nan zuwa." Ina zuwa Fadar Bege, ashe ya yi studio a gurin. Labbaika Studio kenan. Komai ya zuba. Sai cewa ya to, na je Bahar Nada an ce ba ka aiki yanzu. An ce min ka koma ta studio. To ni a ganina, ya ce na ga kana min wannan kiɗan ina jin daɗi, to kamata yi in danƙi studio gaba ɗaya in baka sukutun kyauta, ga makulli na baka. Don manzon Allah. Na baka studio nan ne dan ni ma in zan yi aiki za a ringa doka.
Kai tsaye.
Daga nan kuma alaƙar ta kullu, kullum bacci ne yake raba mu. Ƙwarai kuwa.
Kusan idan na kalla shi kenan, ya zamanto Saidi Umar Abdulaziz Fadar Bege ya yi amfani da baiwar da Allah ya hore maka gurin haɗa alaƙa, a ci gaba da uzurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma har gashi ma Allah ya sa an riƙe baya kuma ana ci gaba.
tafiyar da Ƙwarai kuwa.
To lokacin da aka danƙa maka wannan studio, bayan an ci gaba da uzurruka irin wannan, a wace gaba ne Ka samu ka ji cewa ya kamata ka fara halifantarsa, shin bayan Allah ya karɓi ransa ne ko kuma dai ana rayen ne?
Eh, yana raye.
Na'am.
Tunda akwai halifofinsa da dama mun je duya, akwai halifansa na lafiya bana mantawa, mun je ya ɗora shi khalifancin shi.
Eh.
Akwai Abba Fara, bana mance lokacin da muka je da fada.
Na'am.
To duk da duk mai son manzo Allah na da shauƙin ya ga shi ma koya ɗan abin yake kaɗan fara kai ma ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai wani abokin fadar bege ana ce mishi Malam Aminu Unguwa Uku.
Na'am.
Masoyin fada ne sosai ƙwarai da gaske. Dan bana mance lokacin da za mu je Lagos a Gege, wani maulidi da suke shirya shi har yanzu suna yi. Fadar bege Malam Aminu shi ya biya kuɗin jirgi. Haka aka je wannan Lagos ɗin. To bikin Malam Aminu ya tashi ga fada ba lafiya. Ya rage kamar saura wata 2 ina tunanin ya yi Fati. To fada abin ya dame shi. Lokacin likita ya ce mishi lallai fadar bege maƙogwaron ka yana buƙatar hutu.
Kaga kenan babu majalisi.
Ba majalisi. Akwai wani hotel ana ce mishi Tahir Guest Palace. Fada yana nan ya kira ni muka je, bana mantawa na kai mishi mai aski sai yake gaya min, Mus'ab, na ce na'am. Wallahi majalisin Malam Aminu ga bikin shi ya zo amma ina cikin damuwa. Na so in je mishi, masoyi ne, ban san ya za a yi ba. Ko halifanci zan tura a je a yi mishi, fada bai sani ba. Na ɗauki muzazzabi da Sharu Habu muka tafi muka je muka yi majalisi. Ana ta dariya ma lokacin ni ban iya murya fada ba.
Eh, Allah sarki.
Muka yi majalisi na zo na kunna fada rikodin na ji ya ta dariya ya ce kai ƙoƙari, na kama jin kunya. To daga nan gurin sai kuma abin ya ɗausu, sai na ji abin ya shiga mun cikin zuciya. Amma ban ma ci gaba ba sai bayan fada ya yi wafati sannan lokacin na ci gaba da yi. Ƙwarai kuwa.
To idan muka kalli cewa a duba da cewa Allah Ubangiji ya ba shi zuriya kuma kowa zai so ya ji cewa yadda Sayyidi Umar Abdulaziz Bafada Bege yake taimakawa al'umma, yake ba wa addinin musulunci gudunmawa, zai so a ce bayan sa ita ma ta haka.
Na'am. Na'am.
Shin su wa'innan yaran nasa akwai wani tsari da aka ɗora su? Duba da cewa wani zai ta tunanin cewa yau zai fara ƙasida yaron ko kuma a'a zai fara buga abun nan piano ne ko kuma dai wani abu makamancin wannan.
Na'am. Tabbas akwai tsari mai kyau da na ɗora Fasihul Lisani fadar bege, saboda in ka duba za ka ga akwai ƙasidarsa da ya fara yi wacce ake kiranta Mai Matsayin Ƙure Kalla.
Na'am. Na'am.
Akwai wata ma kwanan nan ita ma mun sake ta. To amman ni ban goyi bayan Fasihu yanzu mu tsoma shi cikin abin ka'in da na'in ba.
Ka'in da na'in, gaskiya.
Sabida dole zarafin Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam cikin janabin Annabi yana buƙatar kyautata harshe.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Kaga abu ne na ilimi, sai ka sanya za ka faɗi Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, sai an kyautata harshe, an kiyaye harshe.
Dole. Sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye harshe, gaskiya ne.
To shi sa na ce ya kamata Fasihu sai ya yi karatu sosai. Mun sa shi a makaranta don a yanzu haka Fasihu yana jin Turanci, yana jin Larabci.
Na'am.
To yanzu muna nan ina so ya koyi Yarbanci da Igbo da wasu yarurruka da zai faɗi Manzo Allah ta wannan yaren da zai isar da saƙo ba iya Najeriya ba ma duniya ta ringa saurara.
Yarurruka, eh, wanda zai sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske. Duniya ta ringa
To shi sa muke ɗan taka mai burki akan ya karatun.
Mm. Ya karatun to.
Dan yanzu in ya shiga harkar ka'in da na'in to kuma karatun sai ya zamto an jingine.
Mm. Zai jingine karatu. Kuma kaga shi tafiya cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai buƙatar ilimi domin shi ne zai jagorance ka har zuwa ga wannan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka yake, haka yake.
To wannan gaskiya ne, an yi abu da ake cewa idan aka riski kai a nan gaba za a ji cewa Allah ya wa fada rasuwa, Allah ya raya wani fadan, ga kuma wani fadan shi ma ya zo ya tashi.
Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai kuwa yana nan tafe, ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya yi, Allah ya kula da rayuwa, Allah kuma ya tallafa muku baki ɗaya.
Saboda Manzon Allah. Amin. Amin. Amin.
To sai dai Mus'ab, na san cewa akwai yanayi na 'yan uwa wanda suke zuwa.
Mm. Na'am.
Za ka ji sun ce ai musu aiki ko irin na marigayi ko kuma ai musu wani abu da makamancin wannan.
Mhm. Na'am.
Ya kuke da wannan ƙalubalen shi?
To, ƙalubale da yawa mutane suna zuwa su ce irin aikin fadar bege nake so.
Mm.
Amma irin aiki kuma ai sai mai aikin.
Gaskiya ne.
Kasancewar fadar bege in za mu yi aiki da shi, in dai ba mai juriya ba ma a kiɗa, wallahi ba kowa ne zai iya fada kiɗa ba.
Mm.
Saboda shi za a iya aikin ma gaba ɗaya sai an gama zai ce bai ba, a sake.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga yanzu wani makiɗin ne sai ya ji haushi.
A zai ji wani iri.
Ni kuma har so nake ce a sake ɗin, daɗi nake ji.
Gaskiya ne sosai ma.
Duk waƙar fada za ga yawancinsu za ga kusan huɗu ne ko biyar, saboda in Labbaika ce za ga mun in ta ɗaya ce sai mun yi ta sau biyar.
Mm.
To a ciki yake ɗaukar ƙwaya ɗaya sai ya ce to ita ce za a fitar. Kuma aikin fada duk ɗaya muna ɗaukar kwana ɗaya biyu ana yin shi ba a cire ba.
Mm.
In kuma aka yi sai ya saurara ya ji, ya ji, ya tabbatar da ba matsala.
Mm.
Sai ya sake ta.
Ka fi son sai a fitar da ita.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ƙwarai da gaske. To amma daidai wannan gaɓar, wace shawara za ka iya ba wa sauran 'yan uwa masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To shawara, yanzu za ka ga mutum ne zai zo maka da waƙa guda 10, zai kashe musu misali 5,000 5,000. Nawa kenan?
Kaga zai kasance 50,000.
50,000.
Mm.
To da ya wannan aikin a ce an masa aiki burbur, gwara ya ce a 50,000 ɗin nan a yi mashi guda biyu masu kyau.
Mm. Yes.
Sabida abin da nake kishi sai in ga wanda ba waƙoƙin yabon Manzon Allah ba suna tsaya su ɓata kuɗi su ɓata komai ai aiki mai kyau, amma yabon Annabi sai a ringa masa.
Mm. Sosai su ɓata lokaci. Mm. Buja-buja.
Kuma shi Manzon Allah zai tsaro wallahi qarban hasana. Rance ka ba Allah, in ka zuba wannan abin kar kai kuma dan zan samu kuɗi dan Manzon Allah zan yi, to sai Manzon Allah ya baka abin da kake fiye da kake tunani a rayuwa.
Mm. Sallallahu
Ƙwarai kuwa, duk da muna tallafawa mu ma kuma studio yana da kyau, duk masu studio Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo da aikin Annabi, kar ka duba wai aiki ne wai kai kasuwanci kake, a'a, ɗauki abin fa na Manzon Allah ne kai masa aikin da fiye da ya ce baka kuɗin ma za ka yi masa.
ƙwarai da gaske. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Zai zamanto ya ce ba kuɗin, gaskiya ne, a inganta aikin ba, ƙwarai da gaske.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Na san izuwa yanzu masu kallon mu suna nan sun zuba ido.
Amin. Na'am.
Sa ce yo wannan malamin ya tare mana a Saidi, ya hana shi dama a ji wani abu daga ciki na ƙasidun shi marigayi a Saidi Umar Abdulaziz Fadar Bege.
Da komai.
Wala Allah ko wani baituka na wasu ƙasidu wanda za a iya ɗan tsinta kamar ƙasidu biyu, uku haka zuwa huɗu, sai a tsinta sai a mana su domin masu kallon mu su ji cewa eh tabbas nan an zo da'irar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Sayyidi Umar Abdulaziz Fadar Bege.
Sallallahu alaihi wasallam. To, akwai wani baiti da fada yake so sosai wanda ko tafiya za mu yi a mota in za mu bar gari aka kunna waƙar, wani zubin in ya shiga wani halin sai mun kashe rediyon.
Na'am.
Waƙar da ake ce mata Ya Rasulallah ƙaunar ka nake nema, kai nake kira farko Allah maƙagina, kai kake zuban komai in na zo da ƙoƙona, Zuljalali na tuba kuma gani da ƙoƙona, Rabbana ka amsa min don gunka nake nema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah ƙaunar ka nake nema. Fada ne cikin zunubai mai aikata masha'a, zuciyar da ba kyawu sai ta rashin ɗa'a, baituka nake sanyi rabu karkace a'a, na fake da mai girma dausayi na alfarma. Ya Rasulallah ƙaunar ka nake nema. Rabbana ya burge ni sai na sake ɗayan tashi, wanda du ya bai girma bayan ka ya je fushi, har a ce akwai girma ga waninka ina kishi, kai kaɗai kawa Allah ka riga su da alfarma. Wannan baitin fada yana son shi.
Na'am.
Sai na cikin shakundin Labbaika akwai baitin da fada yake matuƙar so a Labbaika, inda yake cewa ɗa ba hashimin dangi sani rasulu barka dai, jara gamar maza abudu jika abi ka kai ne dai, yi gudu tarnaƙin maƙiya haikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallallah.
Labbaika.
Taka wuyan maza kauce ba mai ja da kai nawa, wanda ya ja da kai asadu yi wa wuta ta nunawa, linzamin ƙwarai shawa ka take su takewa, jayayya da kai halaka sayyidina Rasulallah. Wa usul zal wajhi ahlan bika ya Rasulallah. Mai amsa wa mai nema salatu alaika sallallah. Bal huwa sirri zatillah imamul anbiya'ullah. Ajadda kamar ainaika ahlan bika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. A daidai wannan gaba Sayyidi, akwai suna da muka ji ana kiran, an yi ƙari a gaban sunan, domin kuma sunan ya yi daidai da an zamanantar da abun, Labbaika Foundation.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me ya ja hankali aka yi ƙoƙarin wannan?
Ai an fitar da Labbaika Foundation ne saboda yaɗa manufofi akan janabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kyautatawa masu rauni kamar marayu da gajiyayyu Da kuma yaɗa soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Ƙwarai kuwa.
Wato wannan abin kusan kamar fito da abin da Sayyidi yake yi kafin rasuwarsa, sai kuka yi shi a wata hanya ta zamani sosai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma muna fatan albarkacin Manzo Allah, abin da muka sa gaba za a kai gaci albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya ƙara kusanci da Annabi.
Amin, amin.
A duba da yanayin ƙurewar lokaci, za mu so kai sallama da masu kallon.
To, a nan za mu ce muna ba da shawara ga duk masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sha'iranmu masoya Annabi, mu so juna saboda Allah, kuma mu ƙaunaci juna ba don komai ba sai don mu tuna abin da ya haɗa mu abu ɗaya ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu cire ganin kai da ƙyashi da hassada, kuma mu ringa taimakon junanmu saboda Manzon Allah. Ina fatan Allah ya ƙara haɗa kanmu albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, duka duka nan mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Sayyidi Mus'ab Hafiz, wanda halifa ne na marigayi Sayyidi Umar Abdulaziz Fadar Bege. Allah Ubangiji ya jaddada masa rahama. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin da wani sha'iri ko kuma halifa na wani sha'iri ko makusanci za mu tattauna.